Haɗakar ƙungiyoyin addinin Musulunci ta ƙasar Nijar cewa AEN sun fitar da wata sanarwa a ranar Litinin ɗin nan 10 ga watan Juin shekara ta 2024, inda suka yi kira ga al'ummar ƙasa baki ɗaya domin tunatar da su cewa su sani ba su da wata ƙasa da ta wuce wannan ƙasar, domin sanin kowa ne halin da ake ciki tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar Benin, duk da yake al'ummomin ƙasashen guda biyu babu wata matsala a tsakaninsu, illa kawai shugaban ƙasar ta Benin da ke son kawo ta da zaune tsaye tsakanin ƙasashen guda biyu. A cewar shi shugaban ƙungiyar EKS Malam Hassan Khalid, kuma mamba a cikin ƙungiyar addinin Musulunci ta ƙasa, kamar haka.
Kowa ya sani babu wata matsala tsakanin 'yan ƙasar Nijar da 'yan ƙasar Benin. Kusan cewa babu problem tsakanin publikin Nijar da publikin Benin. Kenan ina na matsala take? Matsalar kowa ya san daga shugaban ƙasa na Benin shine watan Turawa ƙasar Faransa da Amurka suke tura shi domin ya zo ya takuri ƙasar Nijar a ta da hirgitsi, a yi fitina don su samu daman shigowa su wargaza ƙasar. Wannan abin yasa ƙungiyoyin addinin Musulunci gaba ɗai na Nijar suka taru, suka tura wakilansu, aka zo aka yi wannan saƙo ne za a ba ku yaƙin uwa musulmai. Maza da mata, yare da manya, kowa ya san cewa wannan ƙasa tamu ta Nijar ba mu da wata ƙasa sai Nijar. Kullum muna haɗi muna maimaitawa, babu ƙasar da muke ƙauna duniya kamar waga ƙasa ta Nijar.
Ya ƙara da cewa kamar yadda aka saba, musamman a wannan wata mai albarka na Zulhaj, a waɗannan kwanaki 10 a dage wajen karanta alkunutu a duk faɗin masallatai.
Alkunut a dawo gare ta. Yanzu muna cikin kwanaki 10 masu daraja na Zulhajji. Don haka waɗanga kwanaki sun samu yabo a cikin Alƙur'ani. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya kawo zancen ashirul min Zulhajj, darajar da ke gare shi. Babu kwanakin da ake yin aikin ƙwarai Allah ya so su kamar waɗanga kwanaki. Saboda shi ake ba da umarni da nan babban birni na Niamey da duk manya-manyan jihohi na Nijar, inda duk limammai suke na Juma'a su saurara, da waɗanda ke ba da ƙamsu salwat cewa an umurce su su tada alƙunut game da waɗanga maƙiya namu, kuma cikin alƙunutun ma a ambaci sunan Talon, don shi ne ke takarar kusan wannan ƙasar, yake damuwan mutane, yake neman fitina ga mutane. A ambaci sunan shi da sunan Macron da manya-manyan arnan duniya waɗanda suke so su takura muna.
Har ila yau dai ya ƙara da cewa ana kira ga al'ummar musulmi baki ɗaya, musamman ma waɗanda suke a nan babban birnin Yamai, a ranar Laraba 12 ga wannan watan na Juwan da muke ciki, a haɗu a can babban masallacin Kaddafi da ke nan babban birnin Yamai don sauka Alkur'ani mai girma da ma karatun alkunutu.
Ranar Laraba ƙarhe 3 ana buƙatan duk wanda ke ƙaunar ƙasar Nijar, duk wanda ke jin ciwon ƙasar ga, duk wanda integr ne, muna neman shi ya zo mu haɗu a nan, za mu taru mu karanta Alƙur'ani, sannan kuma mu karanta alƙunutu ga babban kafiran ga guda biyu ko manya na ƙasar Benin da Faransa da sojojinsu. Don haka umarni ne daga shugabannin ƙungiyoyi cewa a sanar da mutanen ƙasa gaba ɗaya Na Nijar da na jihohi duka, a yi ƙoƙari a yi ma ƙasa addu'a na farko. Alhazanmu da suka ta yi aikin hajji su ba da haɗin kai wajen addu'a, su yi ma ƙasar ga addu'a. Sannan kuma ranar Arfa a ɗauki azumi dukkan al'umma, hadisi ne. In an ka ɗauki azumi za a buɗe baki, kada a buɗe baki sai an yi addu'a Ubangiji Allah ya tsare ƙasan ga namu da shugabannin ƙasa. Don haka saƙo ne daga manya-manyan malamai na ƙungiyoyi na Nijar, ‘yan uwa musulmai, ai mu ƙasa addu'a Allah ya ba mu damana mai albarka, mahajjata da sun ka tai Allah ya dawo da su lahiya, su yi aikin haji lahiya, su yi ma ƙasa addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ƙasanmu daga makirkin Talon da Macron da manya-manyan arnan duniya.
A ƙarshe an yi addu'o'i ga ƙasa da fatan Allah ya kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali a faɗin ƙasar Nijar gaba ɗaya. Nazari TV, Sahabi Manu Mamman.